Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewa babu wata gamayyar 'yan adawa da za ta iya hana Shugaba Bola Ahmed Tinubu lashe wa'adi na biyu a zaɓen 2027. Ya yi wannan jawabi ne domin mayar da martani ga sabuwar haɗakar 'yan adawa da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da wasu shugabanni suka kafa. Yayin taron manema labarai da ya gudanar ranar Alhamis a Abuja, Atiku ya soki yadda Tinubu ke tafiyar da mulki, musamman batun ayyana dokar ta ɓaci a jihar Rivers. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i da tsohon gwamnan jihar Imo Emeka Ihedioha da wasu 'yan siyasa sun taru, inda suka bayyana shirin haɗa kai domin karɓe mulki daga hannun Tinubu a 2027. Sai dai Ganduje ya yi watsi da wannan yunkuri, inda ya bayyana cewar tafiyar ba za ta yi tasiri ba. Cikin wata sanarwa da mai taimaka masa kan wayar da kan jama'a Chief Oliver Okpala ya fitar, Ganduje ya ce babu wata yarjejeniya ko haɗa kai da za ta hana 'yan Najeriya sake zaɓen Tinubu a 2027. Ya ce irin nasarorin da Tinubu ya samu tun bayan hawansa mulki ne zai tabbatar da nasararsa. Haka kuma ya ce wannan sabuwar haɗakar 'yan adawa ba za ta yi tasiri ba, domin 'yan siyasar da ke ciki na da manufofi daban-daban. Ganduje ya ce haɗin gwiwar 'yan adawar, kama daga kan jam'iyyar LP zuwa PDP da SDP, na kunshe da mutane da ke da ra'ayoyi daban-daban da kuma son zuciya. Saboda haka ya ce ba za su taɓa iya cimma muradi na siyasa ba. Wannan martani na Ganduje na nuni da cewa zaɓen 2027 zai kasance mai ɗaukar hankali tare da fafatawa mai zafi tsakanin ɓangarorin siyasa, musamman da Alhaji Atiku Abubakar.
Ai da majalisar Sa'a biyu da majalisar jihar Kano duk ɗaya suke, bambancin su guda ɗaya, wannan majalisar tarayya, wannan majalisar jiha. Dalilai na kusan guda uku zan baku labari. Idan ka ce majalisa sun zama yan amshin shata, yan majalisar jihar Kano yan amshin mai suka zama? Su kuma yan amshin ɗan Indo suka zama. Haka kurin muna zaune rana ɗaka, babu wani laifi da Alhaji Aminu Ado ko aka yi amfani da majalisa aka ce an tsoge shi. Idan ka ce sarakunan nan sun maka laifi, ka faɗi sarki ɗaya waɗanda ya maka laifi. Ganduje fa kafin ya cire su Musulmi da sai da ya cajin ɗin shi ya bashi sabin. Amma ku wannan kun caje su kun ba sabin, me suka yi muku? Idan kun ce na ƙara yi da ni aka yi, I was there, dan Kwankwasiya ne a wannan lokacin, da ni aka je ƙara yi, da ni aka je duk inda aka je. Idan mun ce na ƙara yi ajin for more than 30 minutes, to na ga yafa na rana me mana, na biti me mana, bai sana kuma na cikin birni. Amma saboda kawai ana da control din majalisar, aka sa majalisar ta yi abin da ta ga dama. Da aka da sa'a biyu da yan majalisar jihar Kano ba su da bambanci, bambancin waɗancan na tarayya ne, waɗannan na jiha ne. Da aka Tinubu kana kan daidai. Kuma da Kwankwaso ya san dalilan da ya sa aka takura sai magana, da bai magana ba. Ai ba shi kaɗai ne jagoran adawa arewacin Najeriya da bai magana ba. Ina Tayar Bafara, kun ji comment ɗin shi? Dauda Lawal Dare, kun ji maganar shi? Duk wanda ya kai da adawa Tinubu bai kai George Bode ba. A Lagos yake adawa, babu irin adawa da bai ba. Gwamna Dauda Lawal Dare har America ya je domin ya tabbatar da Tinubu ya yi university ko bai university ba. Amma saboda lokacin da aka sata shinkafar Bichi ba mu je Kwankwaso yi magana ba, lokacin da aka case ɗin shinkafar Sagagi ba mu je magana ba, amma lokacin da Tinubu ya aiko su Kawu Sumaila, ya aiko su Barau, kawai sai ga Kwankwaso ya zo yana ta maganganu. Saboda kawai an ɗauki shinkafa an ɗauka an ba wanda ake ganin za su raba ta ji, tunda an ba mutanen kasai da yawa suna nan da yawa waɗanda baka yi magana ba. Mu koma case ɗin Novomet wanda aka dinga cire naira miliyan goma goma a account ɗin local government, nan ma baka zo kai magana ba. Mu koma case ɗin ɗaliban da aka ce an tura dubu da motsi, nawa aka je a gani a case ɗin ɗaliban ya ƙare? Ai akwai kyasa-kyasai da yawa a jihar Kano waɗanda shiru kai, amma ranar da kawai aka ce shinkafa aka ce a je a raba wa al'umma, Kwankwaso ka zo ka fara yin magana. So haka waɗanda suke ganin cewa ko an takura Kwankwaso in yi magana, magana Kwankwaso it will no matters, saboda is not a nationalist. A magana ake ta jihar Kano. Daman saƙo muke so mu zo mu tura, kuma saƙon alhamdulillah ya fito yayi magana. Da yayi magana da bai magana ba, magana shi it no matters, domin kuma ba shi kaɗai ba ne ba jigon siyasa arewacin Najeriya wanda bai magana ba. Amma akwai abin da yasa muke so magana. Yana magana akan majalisa, me majalisar jihar Kano ta yi? Me Ado Bayero yayi majalisar jihar Kano da ake bibiyar iyalan shi aka? Ko me Aminu Ado yayi gwamnatin jihar Kano aka tsaya tsayin daka sai an zige shi? Majalisa rana ɗaya kawai ta je an yi doka an ce kaza, an cire sarakuna, me suka yi muku? Da an saba abin da suka yi muku. To kaga shi su ma using ɗinsu ne yayi. Idan kana magana abuse of power, amfani da ƙarfin tunan office, haka rana ɗaya kawai gwamna ya rushe rana ba gidan gwamnati, rana ɗaya kawai gwamna ya je rushe Daula Hotel, rana ɗaya gwamna ya je rushe Raskot, rana ɗaya gwamna ya je rushe Kwari. Kawai mutane suna cikin gidansa a legal salanta, kawai wani laifin su wai an yanka makaranta sun zo sun siya. Su suka ce a yanka? Doka ta ba gwamnati dama, in Ganduje ga dama ya iya yanka asibitin Murtala, zai iya yanka Government House, ya ce ya tashi Government House ya je a wani gurin. Yanzu Ganduje a sai chairman party zai iya zuwa jihar Kano yanka fili ko guda ɗaya? Da ansa ba zai iya ba. So the same doka ta bashi dama Ganduje ya abu. Idan kuna da problem Ganduje, go after him.
Ba shi da immunity now because shi ba gwamna bane ba, shi ba shugaban kasa bane ba, he's an ordinary national party chairman. Da aka ɗaya suke. Duk wanda yake ganin cewa ko lissafi, wani lissafi zai zo yi, ai lissafin shi ya riga ya kwance a siyasa. Da yanda Tinubu ya amfani da majalisa suka yi kakaba abin da suka kakaba a Rivers, da yanda Abba suka yi amfani da Kwankwaso suka kakaba mana Sunusi Lamido a jihar Kano, duk ɗaya ne, duk process ɗaya ne. Domin babu abin da gwamnatin, babu abin da sarakuna suka yi wa gwamnatin jihar Kano. Shi kuwa akwai kotu a Rivers State, that's number one. An kira su dialogue ya fi sau biyar zuwa Abuja, sun ƙi shi complain. Sannan idan ka ce an kaka ba, shi Wike yana da 'yan majalisu, an rusa majalisar, shi ma ta taba shi kenan. Shi kuma gwamna an rusa shi, ta yi balance.